Mun gaida ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gaida ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Lale da ke babbar tasha ta Afirka ga TV3, kowa yana fahari da ke babbar tasha mai ƙoƙari, kin zam adan duka al'umma, kin kakkaɓe mana damuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin Taskar Afirka TV3. Taskar Afirka TV3 shiri ne wanda yake kawo muku jerin gwanan shirye-shirye waɗanda muka riga muka sa muku, a inda muke tsakuro muku a wasu mahimman abubuwa daga cikin shirye-shiryen da muka sa muku domin amfanin su, domin kuma mu karu ga baki ɗaya. Cikin ikon Allah ma dai a wannan shiri na yau, a ku biyo mu domin ganin a shirye-shiryen da muka gabatar muku a makon da ya gabata da kuma tsakuro muku wasu abubuwa a masu matuƙar muhimmanci domin ƙara nuna muku shi a cikin wannan shiri na Taskar Afirka TV3 tare da ni Ammar Habib Mustapha. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi shirinmu na farko, wato shirin Mimbari, tare da Hussein Bashir Ahmad da malamin namu a Sheikh Abubakar Saminaka Yawuri. Da fatan za a yi kallo lafiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta Allah da kanshi ya ba mu labari cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum. Tabbas wallahi manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikin jinsin ku ko mutane, ko min anfusikum ma masu karantawa haka, daga cikin kabila mafi kima daga cikin kabilunku na Qurayshawa kenan. Azizun alaihi ma anitum, wato abubuwan da duk za su zama wahala ko tsanani ko taklifi mai wuya a kanku, zai zama aziz, mai nauyi, mai damuwa gare shi. Harisun alaikum, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai kwaɗayin alkhairi ne ƙwarai a kanku. Kuma bil mu'minina, game da mu'minai, ra'ufun rahimun, mai jinƙayi ne mai tausayi. Ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ji yunwa kamar ya mutu. Misali ne na buga, a kawo nono maimakon ya sha kyauta, yana shan kyauta bai shan sadaka, amma ya ɗauka ya ba Abu Hurairah ya ce ka je ka kai wasu mabukata.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine shugaba wanda muka rasa yau wajen shugabanninmu kenan, na malamai, na masu rawani, na masu hula, na masu menene, na masu kaki. Mun rasa wannan. Wannan shine muke buƙata yau gare mu. Yau ko menene shugaba ke ƙoƙarin kaɗaituwa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne dukiya za ta shigo gwamnati sosai ta kawo ga hannun shi, yana zuwa ya tattara sahabbai ya raba musu, ya ce kun gan ku za ku haɗu da wasu al'amura bayana, satarauna umur satarauna innakum satalqawna ba'di athratan wa umuran tankirunaha. A bayana za ku ga wasu al'amura na zaɓin kai, wato na son kai, mutum ya so kan shi da abu. Za ku ga ma al'amura da dama wanda kuna kyamar su, za ku gani babu da za ku yi illa da ya yi haƙuri. Me za ka umarce mu? Ya ce kawai ku ba da irin naku haƙoƙin da suka wajabta a kanku, ko kuma ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala irin naku. Menene wannan? An je wajen yaƙin Hunain, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tara raƙuma da dama ran nan. Abdullahi da Mas'ud ya rawaito hadisin, hadisi ne sahihi. Me zai faru? Manzon Allah ya ɗauki wasu mutane da ya ga sun yi ƙoƙari wajen yaƙin, ya ba su alkhairi, irin su Aqra ibn Habis ne, irin su Uyaynah ibn Hisn, wa ata Uyaynah ibn Hisn mi'ata min al-ibli, wa ata Aqra ibn Habis mi'ata min misl zalika, wa ata unasan. Annabi ya ba mutane da dama kyauta ran nan. Wa atharahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma idhin fil qisma. Ran nan dai annabi ya zaɓe su cikin rabo. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce inna hadhihi qisma, wallahi wannan rabo rabo ne dai aka yi, ma udila fiha, ba ya adalci ciki ba, wa ma urida fiha wajhullahi, kuma ba a son a ga fuskar Allah ranar alkiyama, ba don Allah aka yi wannan rabon ba. Abdullahi dan Mas'ud na kusa, ran shi ya ɓaci. Fa qultu la jarama, nace babu shakka la ukhbiranna Rasulullahi, wallahi sai na faɗa ma annabi. Abdullahi dan Mas'ud ya zo yana faɗa ma annabi, kaji kaji abin da wani ya faɗa game da kai. Fa tagayyara wajhuhu, fuskar manzon Allah ta canja, hatta saraka sulfi. Ba shine ya ɗauki abin ya ce a kai mai gida ba. Ba yanzu kana jin a ce an je gidan wani an samu jib guda kaza, an samu kaza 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 ba. Shi gidan shi ma ba kowa, Ba komai, kamar yadda ya tabbata ga hadisin matar da ta je tana kuka wajen kabari, ita ma ko da ta tashi an kace mata, ke ai annabi ne kike, bata ma gane annabi ba ne, ba jiniya, ba ji, ba busa, ba rigima, ba wani iri. Ra'ufur rahimun ne, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ita ma ta ba da labari ko da ta je gidan annabi, dan ta ci mai fuska bata ma gane annabi ba ne.
Allahu akbar.
To yanzu ko kansila ka haɗu da shi baka gane kansila ba ne, balle chairman, balle dan majalisa, to balle shugaban majalisa, to balle shugaban senators, to balle shugaba na duka duka, to balle gwamna.
Yana ce ma shi ne kaza. To shugabannin ɗalibai ma kakan ji sun ce su ne kaza, eh.
To yanzu shugaban ɗalibai ma in ka gan shi ba sai ka yi mamaki ba.
Ce ni ne kaza, eh.
Shugaban ma yan jiha ma, a ce wata jiha ce abatar ɗalibai da yawa. Bari mu ɗauki jihohin irin Kebbi, Zamfara da wani iri. In ka ɗauki irinsu, to in ka samu shugabansu dole sai ka gane cewa shugaba ne.
Eh. Ƙwarai ko.
Shin me muke ciki, wani irin hali muke so? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take fuskar shi ta canja ganin yadda wannan bawan Allah ya karanta mai wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatta sara kasirf, hatta kasance kamar rini. Hatta qala rajulun, kai har sai da wani mutum ya ce, ya rasulullahi da'ani adribu wani qaw, ka banni in sare ma wannan mutum waya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a da'ahu, ka bashi.
Ƙyale shi.
Eh kam sai kuma ya tuno ya ce, ka yarhamallahu Musa ko rahimallahu Musa, Allah ya ji kan annabi Musa, fa innahu qad udhiya bi akthara mimma udhitu bihi, an cutar da shi fiye da abin da aka cutar da ni da shi, fa sabara, masu ya haƙuri.
Allahu akbar.
Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ya ba shi yasa cikin aljihun nashi ba, amma wannan na cewa azzalumi ne, ba saboda Allah yake aiki ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Wasu. Eh, bai yi kaza ba, ba yi kaza ba.
Annabi wa sallallahu alaihi wasallam an fazo za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadithin ya tabbata, kuma suratul Ahzab ta ambaci wani ɓangare.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Suratul Ahzab ai akan ta ne yaƙin suratul yaƙin gazwatul Khandaq. Ko da aka yi wannan yaƙin, manzon Allah yayi kwanaki bai ci abinci ba, yana jin yunwa, har ma ya kai sai ya ɗauki dutse ya manna ma cikin shi.
Allah.
Nan Jabir ya lura ya ce, kat, akwai matsala. Ya tashi ya sheka gida wajen matashi, ya ce, laqad ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi na ga wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin wannan abin ba wani abu ne illa haƙuri ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kina da wani abu? Ta ce, eh, akwai dan tsaki nan da ya rage na alkama, in kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo da yan mutane yan kaɗan, kaga sai mu kosar da su gwargwado da izinin Allah, amma an zo da mutane da yawa to ba ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah ka je ka samu manzon Allah ka kira shi gefe, ka ce ya dan ɗaya mutane yan kaɗan shi ya samu ya ci.
A taho. Eh.
Ai Jabir ya sheka kawai, kafin ya je tana da ya akuya da take abin nan, ta ce Jabir ya yanka, Jabir ya yanka, ya gyara mata, aka daddatse, aka sa cikin talle ana dafawa. Ya je ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa ma annabi fa, subhanallah, ya ce, ya rasulullahi, ay ayyumul li, dan haka ya faɗa mashi, ayyumul li, eh, dan abinci ne dan kaɗan, kaza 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 kaza, in kan za ka zo da yan mutane kamar 10 haka abincin zai isa, amma kaga wannan taro dama dai kaza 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 dai da ya zo da yan kaɗan dai menene.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ɗan abinci ɗan kaɗan. Eh. Yana isa, eh.
Sai annabi ya ce, to yayi, ka gaya mata dai kada ta sauke wannan murhu, kuma kada a kwaɓa wannan wainar da za a saba, za a kwaɓa sai na zo.
Kwantar da hankalinka. Allahu akbar. Allah.
Yana juya Jabir sai ya ji annabi ya ce, kai ya ahlal khandaq, kai mutanen khandaq, kowa ya zo.
Allahu
Wa hayya hala bikum inna jabiran qad sana'a su'ran, Jabir ya sana'a mana dan sauran abinci na shi, duk ku zo mu je.
Allahu akbar.
Yanzu in an zo walima ma, in gwamna ko ɗan majalisa ya yi aure, in ka je kana samun abinci ne in baka cikin members?
Ba ka samu.
Wannan shine matsala. Don haka huɗuban Malam Muhammad Awwal Zakirai, Allah ya saka mai da alkhairi, huɗuba ce wadda ta yi kan mai uwa da wabi, shugaban malamai, shugaban ƙungiya, shugaban limammai, shugaban majalisa, shugaban cayamomi, shugaban ɗalibai, uwar gida, wane ne mai gida, wane iri.
Amin. Na'am.
Wannan huɗuba yau ta zama mana ruwan dare, ta dake kowa a Najeriya, tana buƙatar makwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Ga muna ta nisa, kowa na ta neman ina ne zai kama hidaisa ga aljihu, ya za a yi ya danne, menene menene da sauransu. Abubuwa sun kai inda suka kai.
To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Abubakar Saminaka a cikin wannan shiri na Mimbari, wanda kuma malam sai dai mu ce wannan huɗuba kam ta taɓa kowa da kowa, kasancewa inda aka yi magana a kan shugaban halitta mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to an gama magana. Huɗubar da idan masu kallo ba za su manta ba, an saurare ta ne inda take magana akan juriya da kuma a juriya Da haƙuri irin na Allah sallallahu alaihi wasallam, inda malam sun tattaɓa mana abubuwa a da yawa, wanda kuma tabbas akwai ƙalubale wanda ya kamata musamman ma shugabanni yanzu su ɗauki a izina. A wannan abu da muka sa kusan magana ta ƙarshe da malam ya kawo mana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gayyatar da aka yi masa, abinci ne ba shi da yawa aka gayyace shi, zuwa ma aka yi aka faɗa masa domin ya kasance abin ya zama kamar sirri. Amma ku duba hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana jin yunwa amma sai ya shela ga baki ɗaya aka to aka ci abincin. To babban matsalar da take faruwa a wannan zamani namu, a kullum idan muna duba sira irin wannan, muna duba tarihi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma ba ma tunowa cewa yanzu wannan tarihin da muka gani wani abu ne wanda yake abu ne ba wai mu ji kawai shikenan ya wuce ba, a abu ne wanda ya kamata mu ma mu ƙoƙari a wannan rayuwar tamu mu dinga tuna da shi, ko yaya mu dinga ƙoƙari muna kwatantawa. A matsayinka na shugaba, ka ji an ce yau Annabi sallallahu alaihi wasallama ga irin tausayi da yake nuna wa sahabbansa. To kai ma da Allah ya dora maka shugabanci, shugabanci kuma kowane irin shugabanci ne, a gidanka ne, sawa'un kannanka ne da waye, yi ƙoƙari kai ma ka dinga mai koyo da halayya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dinga ɗabbaka irin wayannan abubuwa. To amma da yawa yanzu a mutane sai kasance tarihi ne da an ji shi, a wanda ya ji a lokacin abin zai ji shi a jikinsa, amma kuma aka zo fili na a ɗabbaka wannan abin sai ka ga abubuwan suna yin wahala. To dai babbar manufa ta a jin ilimi shine a yi amfani da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfani da irin abubuwan da muke ji. A yanzu kuma kai tsaye za mu tafi shiri na gaba, wato shirin Afirka a Yau, a tare da Malam Umar Alhaji Yusuf. Shi ma za mu ga wani abu yake ɗaukan mana da shi a cikin wannan shiri, da fatan za mu yi kallo lafiya.
Kwakwalwa, kamar yadda kowa ya sani, ƙwaƙwalwa take bawa dukkan jiki sako ya aiwatar da wasu komai na abubuwa haka na rayuwa, kamar tunani so da sauran dai abubuwa haka. To inda aka ce an samu matsala ta ɓangaren tunani ko ta ɓangaren ma'amala da mutane, wanda ƙwaƙwalwa ce take aiki a lokacin nan, to ƙwaƙwalwa ta samu matsala.
Na'am.
To wannan shine matsala.
To dakta, a taƙaice ko za ka mana bayani mene yake kawo wannan shi matsala da ake samu na ƙwaƙwalwa?
Eh to gaskiya
Musamman yanzu da sanyi ma yake ɗan ƙara shigowa.
Sanyi ma za ka ji yana cewa sanyi ya zo ya ɗan zare.
Shi a wajen malam Bahaushe kawai in sanyi ya zo ne mai ɗan taɓin ƙwaƙwalwa yake tashi.
Sanyi ya zo mutum. Gaskiya ne.
To amma me yake kawo shi a likitance?
Allah sarki. Eh to gaskiya aka ce taɓin ƙwaƙwalwa, abin da yake kawo shi mafi akasari dai abin da aka sani shine yanayin wajen da mutum yake zaune, yanayin mu'amalarsa da mutane.
Na'am.
Ba wai dole sai akwai wanda ake haifarsu da cutar hauka, cutar taɓin hankali.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda yake daban wajen yanayin haɗa ƙwaƙwalwa a lokacin da ake haifan ake halittar mutum a cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
To amma yawanci abin da yake faruwa gaskiya shine yanayin mu'amala da mutane.
Na'am.
Akwai
Da mu'amala.
In na fahimci likita so yake ce ma damuwa tana haifar da ciwon ƙwaƙwalwa.
musamman ta ɓangaren iyaye. Damuwa yauwa misali.
Na'am.
Za ka ga cewa sometimes mutum ya shiga cikin ƙunci, ma'ana an takura masa.
Eh. Eh.
Musamman a gida za ka ga iyaye sun takura yara, sun matsa musu. Ma'ana dole sai sun yi wani abu wanda su iyayen suke so, ba su ba yaron wata dama ya yi abin da yake gani shi ya dace a wajensa ba. Ba za a ba shi dama ya fita ya wasa da yara ba.
Na'am.
Kullum yana ɗaki da karatu kawai littafi dole sai ya yi misali. Tunda su a ganin su iyaye suna ganin cewa ilimi shine
Kan gaba.
In na fahimci dakta dai, wato keɓewa mutum ya keɓewa mutum waje ɗaya shi ma na iya kawo wannan matsala.
yauwa kan gaba. Sai keɓewa a keɓe shi yana kawo cututtuka yauwa. Sannan kuma akwai wani abu da a turanci ake cewa bullying. Ma'ana kamar cin zarafin yaro, kamar a zalunce shi misali in ya fita waje. A duk lokacin da a ce yaro yana da wata matsala ko wani yanayin siffarsa akwai wata matsala.
Eh. Eh.
Yanayin in ya fita da yara yauwa, idan ya fita wajen yara za su dinga tsokanarsa da waye da sauransu.
Irin masu naƙasar tawaya halitta ko bai ji sosai ko bai gani.
To wannan abin yakan iya sa zauna a cikin zuciyarsa wanda zai ja masa wata matsala a cikin ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Sannan ita damuwar kanta idan ta yi yawa, kowace iri ce, in dai ta yi yawa ta takura mutum.
Eh.
To a yanda Allah ya halicci ɗan adam shine akwai wani abu da ake cewa defense mechanism.
Mm.
Ma'ana kariya daga dukkan wani abu wanda zai shigo wa mutum.
Eh.
Ma'ana idan damuwa ta yi wa mutum yawa baya iya magana, baya iya mu'amala da mutane. Ita kuma ƙwaƙwalwa defense mechanism ɗinta zai haɗa wani irin kariya wanda zai sa mutum ya samu wani hali akasin wannan zama shirin.
Zama shirun ne.
To sai ga mutum wataran ka gan shi yana ta hauka, yana ta tsalle-tsalle, yana ta shashanci, yana ta wannan.
Mm.
Wataran kuma sai ya gan shi ya zauna ya tagumi.
Ya natsu ko
Na natsu.
So yau ko kuka ko wani abu.
kuka ko ma wani abu.
Wannan cuta ita ake cewa bipolar disorder.
Na'am.
Ma'ana za ka ga mutum yau in yana cikin farin ciki, duk me ka zo ka tambaye shi zai iya baka.
To, Dakta, yanzu akwai wasu cututtuka da suke ɗan tason mutane kamar yadda muka fara magana farko dai, za ga mutum ana cewa wannan yana da aljanu, alhalin kuma ba aljanu ba ne, ta yiwu ko kuma ciwon ƙwaƙwalwa ne.
Idan kuma yana cikin baƙin ciki na'am. Ba lallai aljanun ba ne.
Kamar yadda ka ce yanzu mutum za ga yana ihu ko wani, yawanci in ka ga mutum yana ihu ko wani abu za a ce ai aljanu ne ko kuma abin da ya misalin irin wannan abubuwan dai.
Gaskiya. Gaskiya ne. So akwai shi kanshi wannan ɗin ma, ita ma personality disorder ake ce mata.
Personality disorder.
Yauwa, shine ita ƙwaƙwalwa ita ma da kanta ta haɗa wani abu. Misali ta haɗa wani irin hankali a jikin mutum ɗaya amma hankali biyu ne da kai.
Na'am.
Personality disorder kala kala ce. Akwai irin su narcissistic personality disorder, irin su avoidance disorder da sauransu a cikin mutum ɗaya.
Ai kai za ka ce mutum biyu ne a cikin mutum ɗaya. Yanzu za ka tadda shi mai bala'in ƙarfi da zai iya dukan gini ya zube, amma an jima kuma yana ma tsoron zakara ko kuliya.
Ehen, sai ya gan shi kuma lagwab. Yauwa. To gaskiya dai za ka ga mutum yana da ɗan banzan girman kai. Za ka gan shi da ɗan banzan girman kai ya zauna shi kaɗai a ɗaki baya wa kowa magana. Wannan ita ce alama ta farko da ake gane mutum yana taɓin hankali.
Ok,
Na'am.
Ka ga mutum shi kaɗai, alamomin
yanzu mun shigo alamominsu.
Alamomi kenan.
su na'am. Za ka gan shi kawai baya son wa mutane magana, da an mai magana ya ga ya ɗau hayaniya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi a dakta da wannan bayani naka akan cuta ta taɓin hankali. Amma dakta, a ce kuma mahaukata suna da girman kai irin wannan, to dai ƙalubale ga masu kallo, kun ji dakta ya ce in ka ga mutum yana da ɗan banzan girman kai kuma ya zauna ya shiru ɗin nan, to shi kansa wani alamu ne na cutar taɓin hankali, sai mutum ya nesa nesa. A tabbas a maganar da dakta ya faɗa, damuwa tana sosai ba da gudunmawa a wajen zaka ga ta ƙara wa hutar da take cikin zuciyar mutum tana horuwa har ta kai mutum ya samu taɓin hankali a cikin ƙwaƙwalwarsa. Wanda kuma ina ganin sau da yawa da mutane a society da kuma 'yan uwa gabaki ɗaya, duk wani da aka ga ya fara shiga cikin wannan hali na damuwa, za a yi ƙoƙari a ji meye matsalolinsa, me yake damunsa, me ya sa shi a cikin wannan halin. Da ina ganin hakan ma ba za ta kai har mutum abin ya ci gaba da tafiya ba har ya isa zuwa taɓin hankali. Tabbas za ka ga taɓin hankali wasu daga damuwa yake farawa, wasu matsaltsalu ne wanda a tsakani da za a zauna za ka ga matsaltsalin za a iya warware su. Wani za ka ga matsaltsalin nasa ba wasu masu girma ba ne ba, amma idan abubuwan suka haɗu suka yi mai yawa, daga nan kuma sai ka ga mutum ya sa damuwa a cikin zuciyarsa. Daga damuwa, kamar yadda dakta ya faɗa mana, akwai canji da mutum zai fara samu, sai ka ji kuma mutum daga nan ya zarce, wani ka ga ya fara surutai, wani ya fara duka, wani ma kuka zai yi da shauran abubuwa. To amma tabbas ni a tawa fahimtar ina ganin dole ya kasance mu ma al'umma muna da matuƙar abubuwa, muna da matuƙar wata juriya da zan ce da zai kamata mu dinga yi, mu dinga ƙoƙari muna zama da waɗannan da muka ga sun fara ɗauko hanya na cutar ƙwaƙwalwa. Wato za ka ga mutum ya damu, ka yi haƙuri, ka jure, ka zauna da shi, ka ji meye matsalolinsa, ka taimaka masa akan matsalolinsa. Wanda idan aka yi haka, insha Allah wannan wata hanya ce da za a rage at least kaso mafi tsoka na masu fama da wannan matsala. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala a marasa lafiya ga baki ɗaya da kuma masu fama da irin wannan cuta a ta taɓin ƙwaƙwalwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya kare mu. Yanzu kuma kai tsaye za mu ƙara gaba a cikin shirin namu na Taskar Afirka TV3, inda za mu dira a cikin shirin fatawa domin mu ji wata fatawa aka kawo mana ko kuma me muka tsakuro muku daga cikin shirin fatawa da ya gabata. Da fatan za mu kallo lafiya.
Yake ce, assalamu alaikum malam, akwai ingantaccen hadisi ne da ya tabbatar da cewa duk wanda ɗansa ya rasu yana ƙarami to Allah zai ba wa yaron ceton iyayen shi ranar tashin alkiyama? Akwai hadisi?
Na'am, akwai hadisai da suka tabbatar da haka a Bukhari da Muslim.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Anas bin Malik.
Na'am.
Wanda asalin hadisin mata ne suka zo gurin manzon Allah, wata riwaya cewa mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce maza sun rinjaye mu akan ka annabin Allah.
Mm. Na'am.
Da duk karantarwanka da lokutanka tare da maza kake, mu mata ya kamata mu ma ka sanya mana wata rana da za mu haɗu da kai a ciki ka mana wa'azi ka karantar da mu. Sai annabin Allah ya sanya masu wata rana ya haɗu da su a ciki ya musu wa'azi, ya umarce su. Sai wata mace ta tambaye shi akan cewa wadda ta rasa wato ‘ya'yanta uku menene matsayin wato matsayinta, wanda ya zo a cikin abin nan a Sahihu Muslim, har take cewa annabin Allah ta binne ‘ya'yanta kusan guda uku. Da wannan hadisin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani musulmi da zai rasa wato ‘ya'yansa guda uku face sun zama masa kariya daga aljanna, wato kenan za su yi masa ceto kenan.
Na'am.
Wanda a riwayan Abi Huraira cewa matuƙar ba su balaga ba. To batun cewa ba su balaga ba malamai sun tattauna. Shin me yasa aka ce ba su balaga ba? A nan shin ana nufin waɗanda ba su balaga ba ne kaɗai ko kuma a'a, lura da cewa watakila idan suka rasu kafin balaga zafin bai kai wanda ya kai balaga ba, saboda wanda ya balaga ana ganin cewa ya kai amfanin da iyayensa a lokacin ake tsammanin wato amfaninsa, wanda rasuwarsa zai fi zafi wa iyaye sama da a ce wanda bai balaga ba. Shi yasa hadisin ya ƙayyade shi da waɗanda ma ba su balaga ba, ai za su ba da wannan ceto ɗin. Saboda haka a riwayar Imamu Muslim har annabin Allah yake ce mata lallai kin yi ganuwa, kin yi katanga mai ƙarfi tsakaninki da wuta. Amma wannan katangan takan samu ne idan mutum ya yi haƙuri. Da riwayan a hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Hassan, ya rasa ɗansa sai yake tambayan Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, cewa ko akwai abin da ka ji daga annabin Allah game da mutumin da zai rasa wato ɗansa wadda yake ƙarami kenan bai balaga ba? Sai ce eh, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya rasa ɗansa ya kuma mai da al'amarin ga Allah ya yi haƙuri, to wannan ƴaƴan da amisul janna, kamar waɗansu ne wanda za su lizinci aljanna, wanda ranar tashin alkiyama idan iyayensu sun zo za su je su kama hannun iyayensu, ba za su yadda su rabu da su ba har sai sun shigar da su aljanna. Kenan wannan yana cikin cewa wato za su yi wannan ceto ɗin ga iyayensu. So da haka la shakka wa'annan hadisai sun tabbatar da cewa 'ya'yan za su yi amfani. Shi ya sa ma za ka lura wajen gaisuwan Hausawa sai Allah ya sa ya zama mai ceto.
Na'am.
Wakila sun gina shi akan waɗannan hadisan da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na amfanin cewa wanda ya rasa wato ɗansa ƙarami kenan, wanda ya zo ina cikin Sunan na Abi Dawud ko Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Wani mutum ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud cewa akwai wani mutumin da ya saba zuwa majalisin manzon Allah tare da ɗansa ƙarami.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya zo to wata rana sai annabin Allah ya rasa shi. Sai annabin Allah ya nemi ina wane yau bai zo majalisi ba, sai aka ce wannan ɗan nasa da yake zuwa da shi Allah ya masa wafati, wato ya rasu. Annabin Allah ya je masa ta'aziyya, sai ke ce masa to me kake so, shin ka fi son ka rayu da shi ya girma ya amfani ka a nan, ko kuma ka fi son ranar tashin alkiyama ya maka ceto?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ya fi son ya masa ceto ranar tashin alkiyama. Saboda haka kenan almuhim la shakka wannan yana da amfani, ya'ya suna da amfani ga iyayensu a bisa waɗannan hadisai masu yawa da suka gwada cewa ‘ya'yan nan za su yi masu amfani ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
To mala Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya a cewar dukkan al'amarin mumini alkhairi ne. Idan abu ya same shi na ƙi ya yi haƙuri, idan kuma na farin ciki ne sai ya yi godiya. To dai ga wannan maudu'i da malamin suka tattauna mana a ceto da yara za su yi wa iyayensu inda suka mutu. Tabbas mutuwa ba ta da daɗi, musamman ma yara waɗanda suke ƙanana akwai shiga rai. To amma Idan ka yi haƙuri ka nemi lada, sai ka ga ashe abin ma alkhairi ne, duk da cewa babu daɗi, to amma kuma abin zai kasance ya zama maka alkhairi. Wannan ƙalubale ne ga wasu iyayen da za ka ga a musamman wanda Allah ya jarrabe su da irin mutuwar ƙananan yara. Za ka ga da yawa wasu suna yawan complain, ai da ta haihu yaran ba sa girma, mutuwa suke yi. Sai ka ga mutum yana ta ɗan surutai, kamar ma za ka ga kamar mita yake ko ƙara ma yake kaiwa. To za ka ga da yawa dai zan ce tabbas ga mutum wanda yake mai ilimi, idan ya zauna ya karatun ta nutsu, zai fahimci cewa duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi ɗan adam da shi, tabbas wannan abin alkhairi ne. Kamar yadda malam ya faɗa, idan mutum Allah ya jarrabe shi kuma ya yi imani ya yi haƙuri, to insha Allah wannan abin zai kasance masa alkhairi, hatta kai wa'annan yaran sun cece shi. La'alla mutum duk wanda kaga Allah ya jarraba da abin nan, la'alla maybe kai kana ji kana wani aiki, la'alla Allah baya karɓa aikin naka, ta wayannan silar yaran sai su cece ka, Allah ya ba su ceton, kuma kaga ka shiga aljanna ta dalilin su. To tabbas wani abu ne wanda ya kamata ya kasance mumini a koda yaushe yana duba da abin da ya same shi alkhairi ne. Kuma banda wannan, at least zaka ga akwai rage kafara ta zunubi da ake ragewa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadithi: ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shaukata yushakuwa illa kaffara Allahu biha min khatayahu. To zaka ga wannan bakin cikin shi kansa da mutum zai shiga na rasa ɗa da yi, at least ana kankare masa a wani zunubi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu juriya da kuma a karɓar ƙaddara a koda yaushe da yadda da hukuncin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana gabaki ɗaya. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi shirinmu na Dausayin Mata a tare da Malam Yusuf, shi ma mu ji me ya ɗauko mana a cikin wannan shiri. Da fatan za mu yi kallo lafiya.
Yau dai kamar yadda muka sani dai, aure dai ibada ce, Malam Yusuf.
Na'am.
Aure ibada ne kamar dukkan ibadu.
Na'am.
Sannan aure da muhimmanci, ita ce kaɗai ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in an ɗaura ta ana ba wa ango da amarya rabin addini.
Na'am.
Amma abun tsoron a ciki shine so tarin yawa sai kaga matsaloli daban-daban yana bibiyan auratayyar, wanda za a zo har a kasa sanin sama da ƙasa.
Na'am.
Yanzu kaman matsalar da ake fuskanta a man Yusuf, a duk duniya, a duk duniya, wani gari ne a India, wani gari ne kawai a India ya fi Najeriya mutuwan aure a duk duniya.
Na'am. To. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Najeriya ita ce ta biyu a mutuwan aure a duk duniya.
Na'am. Na'am.
Shekara 6 kenan a Al Jazeera suka yi fito da wani report suka samo wannan.
Na'am.
Sa'annan a duk duniya, a Afirka gaba ɗaya mu ne na farko, Najeriya mu ne na farko.
Na'am.
To da aka kusa a mutuwar aure, da aka kusa lungu da saƙo, malam, sai aka samu mu ɗin nan problem da aka samu shine ana auren ne ba a san menene auren ba.
A wurin mutuwar aure? Tamam. Na'am.
Na farko kenan.
Da kyau.
Na biyu, dangin miji da dangin matar da uwar miji haka da uwar ango, duka cycle din ba a san menene aure. Ita amarya za a kai ta aure ba ta sani ba, angon shi ma bai sani ba, iyayen su ma haka kawai an ɗauki aure ba a sani ba. Sai abu na biyu, malam, yanzu wannan social network din, wayoyin nan da muke amfani da su, kaga da duk yanda namiji ya kai da ya mace, idan suka shi namiji in ya tafi nema a kasuwa ko aikin gwamnati ko ina, idan ya dawo gida bayan isha'i ya san iyalinsa ne kawai a gida.
Na'am. Eh. Na'am.
Abokanansa sun rabu, in masu cin abinci ne a ƙofar gida sun ci abinci, kowa ya kama gidansa ya tafi.
Na'am.
Ba shi da wanda zai hira da ita sai matarsa.
Na'am.
Kaga za a dawo gida a samu nutsuwa. To yanzu ga wannan social media din da ake da social network din da ake fama da shi, za a buɗe Facebook, za a yi WhatsApp, za a yi su Instagram, za a yi waye ne Twitter, a yi wane ne wane ne, duk a yi.
Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya zo kawai ɗaukan wayansa zai ya zauna ya sunkuya. Saboda haka matar ta zama ta dumu a gida, ita ma kuma idan ta gaya ne ta ɗauki waya ta shiga groups barkatai.
Miji yana nashi, ita ma matar tana tata, kenan kowa gaban kansa yake.
Yawwa, madalla, miji yana nashi, mata tana faman nata. An zauna kenan.
Na'am.
In aka zo abinci, in ya zo yanzu zaka samu matar ba za ta samu nutsuwa ba, kullum idan ta kan waya. Abinci a kicin ya ƙone, ba za ta yi tsaftar gida ba.
Eh.
Malam, akan wasu zaka zauna su kuwa su kallon fina-finai a wayan ma, ba wuta, wayan ta hannunta.
Na'am.
Za ta ga ba za ta tattara kayan mijinta ta killace ba, saboda wannan social network din ta zauna.
Eh.
To wata kwata hankalinta ya koma wani guri daban.
Eh. Na'am.
Darajar auren da kimar auren ma bata sani ba. Yau da gobe idan shi kuma ya ga haka, ya gwammaci ya fita waje Je shi ma ne neman sa da zai je nema, in bai nema neman ba ya dawo ta ishe shi, ya yi magana ta ce a'a, ta wulaƙanta shi.
Eh.
Haka sai ka ga wasu har a fara duka, wasu ba duka ba, an jima sai ka ga ya sake ta ko ya yi wani abu.
Mm. Na'am.
To ka gani yanzu wannan na biyu kenan.
Eh.
Abu na uku malam da yake ci mana tuwo a ƙwarya wajen mutuwar aure shine talauci.
To a ga. Na'am.
Za ka samu talauci idan babu shi kenan matar ta zame masa abokiyar faɗa.
To.
Ta zame masa abokiyar faɗa in ya je nema bai samu ba, idan ta dawo gida ita kuma in ba ta da lafazi, in ya dawo gida ya zama tashin hankali.
Mm. Mm. Na'am.
Ƙarshe ita kuma in ba ta da haƙuri da juriya matsayinta na ya mace, idan da ana samu ya samu karayan arziki ko wani abu, sai ta ce ba za ta iya ba, sai ka ga ta fara rena shi, ta fara wulaƙanta shi, ta fara gaya masa maganganu.
Eh. Mm. Na'am. Na'am. Na.
To wannan ma yana da cewa abin da yake kashe aure.
Na'am.
Abin da ya biyo ba shi ne ƙaryayyaki wajen biki.
Talauci kenan. Na'am.
Ƙaryayyaki wajen biki da ake faman ƙarya a wurin biki. Za ka samu malam mutum bashi da gidan kansa, bashi da gidan kansa, gidan haya aka nema, amma za a tara masa miliyoyi da za a kama hall ɗin biki, da za a yi wa amarya kayan da za ta sa, da za a yi kayan lefe, wani kayan lefen ma bashi za a je a ɗauko a kawo.
Na'am. Mm. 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 Na'am. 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 Na'am.
Ita tana ganin ta aure mai kuɗi mai sukuni, an gyara gidan, an yi gaba, an yi baya, an gyara.
Mm.
Sai an jima in an zo an yi auren, sai ka gani bashin da yake kansa, ko kuma yana tunanin cewa a'a hutu ne auren haka.
Mm. Mm.
To an gama bikin, an sa kayan da ya dace, an ɗauki hotunan da ya yi, an mammanna.
Mm.
To wannan idan ta zo kuma ta zo suka zauna, maye zai ci maye, an zo an zaman bai yi ba, at the end of the day sai kaga kawai an zo an fara tashin hankali.
Mm. Na'am.
Ba a kai ko ina ba, tana ganin shi ashe ƙarya ya mata, shi ma yana ganin ta maƙaryaciya haka.
To. Mm. Mm.
To Malama Zainab, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Tabbas a wayannan abubuwa da malama suka kama na tare da Malam Yusuf, tabbas wayannan su ne musabbabiyar ko wance abubuwa masu kaso mai tsoka wajen kawo a mutuwar aure. A malama ta ambata mana kusan abubuwa guda huɗu wanda suke masu muhimmanci. A maganar ta a dunkule ta farko ta yi magana akan za a iya cewa kamar wayar da kai su kansu ma'aurata kafin a yi aure. Za ka ga kamar yadda malama ta faɗa, a shi kansa mijin bai san ma me ake nufi da auren ba, ita ma matar bata san me ake nufi da auren ba. To wannan aka je aka zauna zamantakewa sai ka ga abin har ya kai da a mutuwar aure. A sannan magana ta gaba ita ce a musamman ta social media. Tabbas wannan social media tana kawo a naƙasu sosai wajen a mutuwar a aure. Kusan za a ce abu ne wanda yake abin kaico, abin zubar da hawaye idan ka ji irin matsalolin da suke fama ake fama da su a dangane da wannan social media, musamman ma ga ma'aurata. Ma'aurata za ka ga yanzu a da yawa mace a cikin gidanta ita ce chatting. Me ya haɗa ki da chatting lokacin da ya kamata a ce aikin gidanki ne a gabanki ko kuma kula da 'ya'yanki da dai wasu abubuwa masu muhimmanci wanda a lokacin da zaki amfani da wannan damar zaki abubuwa wanda ba kanki zaki amfana ba, zaki amfanar da al'umma ne gabaki ɗaya. Dan in kin zauna kin ba 'ya'yanki tarbiyya, al'umma kika ba tarbiyya. In kin zauna kin kula da mijinki, abubuwa kika gina na lahirar ce. To amma za ka ga wannan chatting yana ɗaukewa mata hankali sosai da sosai. Sai ka ga awannin su baki ɗaya a zaman gida sun tafi a wannan. Wata ma ba ta iya yin aikin gida, girki sai miji ya dawo ta ce da Allah ya haƙuri yanzu zan ƙarasa, kaga chatting nake ɗan yi wallahi na makara ban san lokaci yayi ba. Wanke wanke abubuwa ga su nan da yawa za ka gani mace wannan chatting ɗin ya ɗauke mata hankali. To tabbas wannan abu ne wanda yake abin kaito, kuma abin da mata yanzu ba su sani ba shine wallahi yana kaiwa maza su rabu da maza, su rabu da matayensu akan wannan. Dan shi namiji a kullum in dai ba zai samu misali kulawa da kansa da 'ya'yansa ba da kuma a zamantakewa ita ga baki ɗaya, to abu ne mai sauƙi yanzu mazan yanzu su ga ko a daɗa aure ko kuma a rabu ga baki ɗaya. To tabbas mata ya kamata a kula da wannan nukuta da malama ta mana a bayani, tabbas abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sai kuma maganar malama ta uku shine talauci. Tabbas a talauci yana ba da gudunmawa. To amma nan ya kamata mu fuskanci wani abu guda ɗaya ga baki ɗaya tsakanin maza da mata. Mu sani cewa shi arziki na Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi yake azurta wanda ya so kuma a san da ya so. Biki sani ba cewa don kina ganin mijinki talaka ne ki masa wulakanci ko kuma kai ka dinga wulaƙanta matar, baka sani ba cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai iya mata arziki ko kai maka arzikin da baka taɓa tunani ba. To tabbas ya kamata a dinga hangen nesa idan aka zo maganar talauci. Tabbas duk wanda ka gani yana rayuwa a doron duniya, Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya kaddara masa arzikinsa. Sai dai kawai a ce lokaci ne da Allah Bai zo ba da misali za ka ga wanda ko da akwai arzikin da misali ma ba wai dole sai kuɗi shine arziki ba, lafiya arziki ce, komai da ka gani kana amfanuwa da shi arziki ne. To ya kamata mu dinga buɗe tunaninmu. Sai kuma abu na ƙarshe shine tabbas abin da yake kawo mutuwar aure shine ƙarya. Akwai wanda da yawa kafin a yi auren su suke ruguza auren su, ana shirye-shiryen auren amma kuma wannan shirin na ruguza auren ne, sabida za a zo a yi kaya kamar yadda malama ta faɗa, kayan lefe da yawa, kaya dai na ƙayi wanda za a ce ai masha Allah ta auri mai kuɗi, ashe nan gidan da za su zauna ma gidan haya ne, abincin da za su ci la'alla fama ake yi da shi, sai an zo an yi gashi nan ya kashe kuɗin lefe, mutane suna ganin ai ita wata a ce ai ina ta yi goshi ko ta sha kwana, ashe kuma za ta shiga tsaka mai wuya ne. To tabbas ya kamata mata a rage son zuciya, sannan su kuma maza su ji tsoron Allah, a dinga fitowa ana yin abu na gaskiya, shine wanda za a gina rayuwar aure a zauna lafiya. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Sai kuma za mu tafi shirinmu na gaba, wato a shirin labarai, wanda ina ganin za mu dasa aya a kansa tare da Malam Hussein Bashir Ahmad, da fatan a zami kallo lafiya.
Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya jagoranci ƙaddamar da raba kayan tallafi ga 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Dikuwa ta jihar Maiduguri. Gwamnan, wanda ya jagoranci raba kayan tallafin da kansa tare da taimakawar wasu jami'an gwamnati. Gwamnan ya raba kayan tallafin ne a cikin makon nan da muke ciki. Gwamnan ya raba kayan tallafi da suka hada da kayan abinci, hatsi da kuma kayayyakin more rayuwa haɗi da suturu. Gwamna Babagana Zulum ya raba ma 'yan gudun hijira a sama da 25,000 a sansanin 'yan gudun hijira da ke Dikuwa. Har ila yau a ɗaya ɓangaren, Gwamna Umar Babagana Zulum yana wata tafiya ta musamman a cikin tawagar shugaban ƙasa a ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya tana yin taron tattauna makomar zuba jari a nahiyar Afirka karo na uku. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da takwaransa na jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou suna ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron. Shugaban Najeriya haɗi da tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya da suka haɗa da Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno da kuma takwaransa na jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu suna ɗaya daga cikin 'yan tawagar shugaba Muhammadu Buhari da ministan sadarwa da sauran mukarraban gwamnati. Taron dai yana gudana a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, wanda a halin yanzu yake ci gaba da kasancewa. An ga hotunan shugabannin ƙasashen duniya suna tattaunawa a cikin taron. Shugaba Muhammadu Buhari ma ya samu tattaunawa ta musamman tare da shugaba ko kuma tare da Sarki Salman Ibn Abdulaziz na ƙasar Saudiya, wanda suka tattauna muhimman al'amura da suka hada da hanyoyin da za a taimaka domin farfado da kamfanonin man fetur a tarayyar Najeriya da iskar gas da sauran abubuwan more rayuwa.
Labarai kenan aka saurara tare da Hussein Bashir Ahmad. Da fatan an ji daɗin wayannan labarai da muka kawo muku. Labari dai na farko tabbas abu ne wanda yake sai dai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakawa da shauran shugabanni su ma su ci gaba da irin wannan taimako, musamman abin da ya shafi 'yan gudun hijira. A baya baya ma mun kawo abin da ya shafi marayu. To duk wannan aiki ne wanda ya kamata a shugabanni da mu da su gabaki ɗaya mai ƙoƙari mu ga wace irin gudunmawa mu ma za mu bayar domin taimakawa 'yan nan bayan Allah. 'Yan gudun hijira ne, marayu ne. Kasancewa dai a wannan abun ba wai ya taƙaita ne zuwa shugabanni su kaɗai ba, mu kanmu al'umma gabaki ɗaya wani nauyi ne akan mu mu ga mun iya bakin ƙoƙarinmu wajen taimakawa wa'annan bayan Allah. Kamar dai yadda muka sani, idan mun yi wannan abun tamkar wani abu ne muke sawa a asusunmu na lahira. A sau da yawa wasu za ka ga tunaninsu yana ba su cewa ai wannan aiki ne na iya shugabanni su taimaki 'yan gudun hijira ko marayu ko abin nan, amma abin ba haka yake ba.
Da a ce kai a karan kankin kanka za ka iya taimakawa ɗan gudun hijira guda ɗaya ko maraya, wancan ya taimaka, wannan ya taimaka, za a wayi gari ma kaga ana cigiya cewa su waye 'yan gudun hijira, kowane maraya ne yake buƙatar taimako, za a ga sun yi ƙaranci. Kuma a gefe guda kana tara wani tamfatsetsen lada wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san me zai saka ma da shi, matuƙar kayi wannan abin mai da kyakkyawan niyya. To tabbas wannan ƙalubale ne gare mu ga baki ɗaya akan cewa mu dage a wajen taimakawa 'yan nan bayan Allah da kuma dukkan wani mai rauni, a kasancewa wannan abu ne wanda ya shafe mu, in mun taimaka kanmu muka taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kuma duka-duka da haka za mu naɗe wannan tabarmar shiri a ta Taskar Afirka TV 3 a wannan mako, sai kuma mu ce ku biyo mu a wani makon da yardar Ubangiji. Tare da ni Ammar Habib Mustapha nake cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun gaida ke TV 3, ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gaida ke TV 3, ke ce tafarkin rayuwa.
Lale da ke babbar tasha ta Afirka ga TV 3, kowa yana fahari da ke babbar tasha mai ƙoƙari, kin zam adan duka al'umma.